Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Fansa, kashi na 23. Bina ta sauka a mota, ta ce ya jira ta, sai ta shiga gidan a darare da sallama. Kaka ce a zaune tana shan iska a ƙarƙashin bishiyar mangwaro. Ta amsa mata tana tambayar waye, dan ba ta gani, in abu yana nesa sai ya matso kusa take ganewa. Bina ta kafe ta da ido, ta ji wani hawaye ya saukar mata na farin cikin ganin tana raye. Sai ta shiga ta zo gefen tabarma ta zauna tana cewa, "Kaka, na yi zaton kin daɗe da mutuwa, ashe kina raye, da rabon zamu gana." Kaka ta buɗe hannu ta sakar mata da kuwa, "Ungo wannan, kaga man ja'ira daga zuwanki. Zaki fara da zancen mutuwa, to aniyar ki ta biki. Wai ma tsaya, wace ce ke? Dan ban waye ki ba. Ai dama na san hali na nan, dole ki manta da kishiyarki, amma ni saboda soyayyar da nake wa mijinki yasa na kasa mance ki. Ke bani son iskanci, zaki min bayani ko sai na kira yara sun yi miki atile mai ɗaukar?" Mubinatu ce fa. Kai dan Allah da gaske? Ko ba kike min yar nan? Matso na ganki da kyau. Ai ko Bina ta miƙe ta zo gabanta ta zauna tana murmushi. Kaka ta washe baki tana dariya. Ai ko ita ce, ina kika ɓoye tsawon shekarun nan Binatu? Kin bar mu cikin alhini da damuwa. Sai ta fashe da kuka, Bina ma kukan take yi. Mama ce ta fito don ganin da waye kaka take fira. Idan ta yana sauka akan Bina, sai ta rugo da gudu ta shiga taɓa ta. Tana duba fuskar ta don ta gasgata. Cikin sanyin murya ta ce, "Mubina." "Na'am mama." Ta bata amsa tana miƙiya tsaye, sai ta faɗa jikin mama, sai duk suka fashe da kuka. A haka sa Aliyu suka shigo gidan suka tadda su, sai koke-koke suke yi. Suna ganin Bina ce, sai duk suka rugo da gudu cike da tsantsar farin ciki suna ambaton sunanta. Kakata ta ce su je su kira yayan mama mai suna Ilyasu, suna ce masa Baba Ilu. Ahmed ne ya tafi kiransa da sauri, ba jimawa sai ga su sun zo, tare har da matansa, Safiya da Hajara. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya cike da dangi don kaka ta aika musu duk su zo. Mina ta sanar da su Ahmad su je su shigo mata da kayanta, sannan a bawa direba ruwa da abinci. Aiko cikin ƙanƙanin lokaci duk suka shigo da kayan aka zube su ɗakin kaka. Direba yana gama cin abinci ya yi sallama da Bina ya kamo hanya. Bina ta ga gata sosai domin sai nan nan da ita ake yi. Su mama kuwa ta ba kowa mamaki don kuwa tuni ta ware ana ta hira da ita. Ashe maganin ciwon ta yana tare da Mubina, har da damuwar rashin ta ma ya tsananta komai. Bayan kwana 2, Bina ta samu natsuwa sosai. Kulawa ta musamman take samu daga ahalinta, duk da tana da tarin laifi mai yawa a gunsu, amma bai sa sun sauya mata ba. Sai da suka tabbatar da ta samu natsuwa kafin suka tambaye ta ina ta shiga. Da son sanin dalilin ƙin zuwanta inda suke da duk abin da ya faru da ita. Bina bata so sanar da su komai ba a wannan lokacin, dan har yanzu tana cikin barazanar sai Alhaji Maina. Amma ganin sun nuna damuwarsu sosai yasa ta sanar masu, dan ya kamata zuwa yanzu su san makasudin abin da yasa 'yan ta'addar nan suka kashe babansu. Bata ɓoye musu komai ba, ta sanar da su duk abin da ya faru tare da rayuwar da ta yi a Kaduna gaba ɗaya. Shan giya ne kawai ta ɓoye musu gudun kada hankalin mama ya tashi. Sun jimanta lamarin sosai kan ma mama da su Ahmad da suka ji tsanar su Alhaji Maina, suka shiga la'antar su da mugayen addu'a. Mama ta yi kuka sosai, sai yanzu ta gane dalilin da yasa baba ke ɓoye mata wasu abubuwa, kuma ta san yana yin haka ne saboda lafiyarta. Daga bisani suka yi addu'a ga su baban. Sannan Baba Ilu ya ɗaura da yi mata nasiha da faɗan kar ta sake tunanin yin nesa da su. Bina ta ce cikin sanyin rai, "Baba, dole zan sake tafiya, saboda bana so su san ina nan, domin tseratar da ku daga sharrin su. Insha Allah zan dai dinga yi muku waya, ina zuwa akai-akai har dai komai ya yi daidai. Shikenan, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Yanzu yaushe zaki tafi?" "Zan kwana 2 insha Allah kan na wuce. Allah ya shiga lamarin mu ya tona asirin su." Cewar mama tana matsar ƙwalla, duk suka amsa da amin. A ranar Bina ta keɓe da mahaifiyarsu suka gana sosai da hirar rayuwarsu ta baya. Wani su yi dariya, wani su yi kuka. Kaka tana jin su, wani ta sa baki, wani kuwa sai dai ta yi dariya. Haka suka ci gaba da zama cike da farin ciki tamkar komai ya wuce, ba su da sauran damuwa. Bayan kwana 2, Kaduna. An yi addu'ar bakwai ɗin Aisha, wanda a ranar ne su Alhaji Maina da Alhaji Nasir suka koma Kano don ci gaba da gudanar da kasuwancinsu. Anti Amarya ma ta bi su da auta tare da Shukura da Amina saboda aikinsu. Suka bar mamin su Saifu da ummin su. Sai an yi sadakar 40 kafin za su tafi. Tafiyar su Abba ba jimawa Mujahid ya fice daga gidan shi ma. Ya ɗauki motarsa don direba ya tafi tare da su Alhaji. Bai zame ko ina ba sai unguwar su Sufiyan. Ya yi fakin a ƙofar gidan Bina, ya fito ya nufi ƙofar, sai ya samu an sanya ƙaton kwaɗo a jiki. Da sauri ya juya ya kalli ƙofar gidan su Sufiyan sai ya wuce. Ya isa daidai lokacin Aminu ya fito zai je aiken mama. Mujahid ya tsaye da shi da cewar, "Zo nan." Aminu ya matso gabansa yana yi masa kallo kamar ya san sa. Mujahid ya ce, "Sufiyan yana nan?" "I, yana ciki amma ba ya da lafiya. Yanzu haka ma mama ce ta aike na amso masa magani." "Ayya, ko za ka iya zuwa ka sanar da shi na shigo na duba shi?" Ya ce to, yana mai komawa ciki.
Mama da ke tatan koko ta tare shi da cewa, "Me kuma ya dawo da kai?" "Aminu, bana son shayyan wasan nan naka fa. Na ce maka yanzu zan dafa masa ya sha ko?" "Mama, baƙo ne fa ya zo duba ya Sufiyan, shine ya ce in sanar zai shigo ya duba sa." "Ka san mutumin?" "I, kwanaki ya zo wajensa." "To shigo da shi sai ka wuce wajen amso maganin, don Allah kar ka tsaya wasa." Aminu ya ce to, ya koma waje ya sanar da Mujahid an ce ya shiga. Sai masa jagora zuwa cikin. Mujahid ya tsugunna har ƙasa ya gaishe da mama tare da yi mata yamin jiki. Ta amsa fuska sake, kana Aminu ya shiga da shi ɗakin Sufiyan. Sun same shi a kwance yana danne-danne a wayarsa, wanda Bina yake ta tura wa saƙo. Ta ranar da ta tafi ya kira wayarta ya fara ƙirga a kashe, kuma ita dama ta ranar da za ta wuce ta cire SIM ɗin a wayarta ta aje su daban-daban don ta san zai neme ta kuma ba ta buƙatar damuwa. Sufiyan yana ganin Mujahid ya tashi zaune da ƙyar yana nishi. Aminu ya shimfiɗa masa darduma a gefen katifa sai ya fice. Mujahid ya zauna yana yi masa sannu tare da yi masa ya jiki. Cikin damuwa ya amsa ya ci gaba da cewa, "Ka yi nasarar raba ni da Mubina domin yau kwananta 4 da barin garin nan, wanda shine ya jefa ni cikin halin rashin lafiya. Na san ka ji komai akan labarin ta a wancan ranar, sannan ina tsammanin kana ɗaya daga cikin 'ya'yan mutanen da suka tagayyara rayuwarta. To don Allah ina roƙonka ka fita daga cikin rayuwarta, ku bar ta haka." Ya ƙare magana yana fidda ƙwalla. Mujahid ya guntun murmushi kana ya ce, "Na fi ka jin ƙuncin halin da nake ciki domin ban da masaniyar komai game da iyayena sai a ranar na sani. Don haka yasa na zo gare ta don mu ƙarasa yaƙin tare. Ba zan taɓa ban bayan rashin gaskiya ba domin ni ma'aikacin ɗan sanda ne na ƙwarai wanda na ɗaukar wa ƙasa ta alƙawarin zan yi aiki tuƙuru bisa gaskiya da amana. Yanzu wane gari take?" Sufiya ya nisa yana hango gaskiyar zancen Mujahid a ƙwayar idonsa don sun kaɗa sun yi ja. Ya ce, "Ba na tunanin za ka iya, ka bar ta kawai. Tunda ta gama da su, sauran hukunci da za su gani daga gurin Allah." Sufiyan, bai kamata ka karya min gwiwa ba fa. Kamata ya ka ƙarfafa ni akan abin da na yi niyya. Ban yarda da kai ba. Ban ce dole ka yarda da ni ba, amma ka jira in na yi maka abu na rashin yarda sai ka yanke min hukunci. A yanzu na fi ka buƙatar Bina fiye da kai. Wannan zance kake faɗa domin Bina tawa ce kuma babu wani mahaluki da ya fi ni buƙatar ta. Ba don haka ka gyara kalamanka. Cewar Sufiyan cikin ɓacin rai, Mujahid ya guntun murmushi. "To na ji baban soyayya. Yanzu ka aje duk wannan takaddamar, ka sanar da ni ina ta nufa." "Gombe ta ce za ta je, sai dai ina roƙonka da ka bar ni haka nan. Kar ka ƙara zuwa inda nake domin ka sa na karya mata alƙawari har sau biyu. Wanda na san da ta san haka, da ka ja min baƙin jini kuma ba za ta ƙara yarda da ni ba." "Kar ka damu mana. Ai inda so akwai yaƙi, dole ne ka fuskanci kowane abu in har kana son ta. Sannan ina mai sanar da kai cewa kai ka gama naka yaƙin, yanzu ni zan ɗaura nawa wanda ni ne mai nasara. Insha Allah Mubina matata ce." A gigice Sufiyan ya kalle shi yana yi masa wani mugun kallo na irin ƙarya kake baka isa ba. Ka yi kaɗan ka ce za ka yi takara da ni domin tuni na gama gina soyayyata a zuciyarta. Bana tunanin akwai wani mai nasara bayan ni. Haka ka ce? Ƙwarai kuwa. To mu zuba mu gani, Allah ya baka lafiya. Ga wannan ka siya magani don na fahimci ciwon so ne yake neman halaka ka. Kuma ni bana so ka tafi yanzu har sai idonka ya gane maka aure na da Mubina. Insha Allah ba za ka taɓa cin galaba a kaina ba, kuma ka ɗauki kuɗinka don ba yunwarsu nake ba. Mujahid ya wani murmushin ƙasaita, kana ya miƙe yana mai zuba hannunsa a aljihu har zai fita sai ya juyo ya ce, "Abokina, kana matuƙar burge ni da ƙarfin halinka, zan baka shawara. Ka zama jarumi, ka miƙe kar ka zama ragon mata. Dan na kula zuciyarka tana da rauni a soyayya, sai mun ƙara haɗuwa nan gaba." Sai ya fice yana mai yin dariyar mugunta wanda ya canza da Sufiyan ya miƙe da sauri don wani sabon ƙarfi ne ya shige shi. In har bai mayar wa Mujahid amsa ba to ya cuce shi. Da wannan tunanin ya biyo bayansa don ya bashi amsa, sai dai kash, yana fitowa Mujahid yana tayar da motarsa ya figa da gudu. Sufiyan ya ciza ya tsaya kana ya koma cikin gida da sauri. Lokacin mama ta fito daga ɗaki sai ta saki baki tana kallonsa da mamaki ta ce, "Ya na ganka haka, baƙon ya tafi ne?" "Eh, madalla. Na ga jikinka ya yi ƙarfi ma zuwan baƙon nan sai ka ce ya zo maka da magani." "Mama kenan, bai bani komai ba, kawai dai na ji ƙarfi a jikina. Da ruwan wanka na watsa ne? Akwai a madafa, bari na juye maka." Sai ta wuce. Sufiyan ya zauna a ƙaramar kujerar tsakar gida yana mai da numfashi. Mujahid ya matuƙar harzuƙa shi. Wani ɓangare na zuciyarsa kuwa ya ji daɗin zuwan nasa domin ya ƙara samun ƙarfin gwiwa. Dole ne ya soma tunanin ta inda zai sake haɗuwa da Bina don ba zai iya haƙura da ita ba. A haka ya shiga wanka zuciyarsa tana saƙe-saƙe barkatai. Mujahid hanyar Kano ya ɗauka don ba zai iya zama ba tare da sanin inda Bina ta shiga ba. Dole ne ya nemo ta don kuwa son ta ya gina a zuciyarsa babu shiri. Ko a ya take zai aure ta don ya wanke mata baƙin cikin da ta ƙunsa a kan iyayensu. A hanya ya kira Saifullah cewar ya wuce Kano, an yi masa kiran gaggawa. Saifu ya masa fatan alkhairi kana suka yi sallama. Kano.
Sai wajen ƙarfe 2:30 Mujahid ya isa gida, ya samu ya watsa ruwa kana ya fito ya nufi kamfanin Alhaji Ayuba. Yana isa ya fakin a haraba, ya fito ya nufi wani mutum da ya gani zaune akan kujera ƙarƙashin bishiyar mangwaro yana shan iska. Ya masa sallama kana ya tambaye shi Baffa Kamis, dan ya san yanzu shine mai kula da kamfani kamar yadda ya ji a labarin Bina. Ya sanar da shi cewar baya ciki, ɗazun ya zo ya wuce gida. Dan Allah ko zaka sanar da ni unguwar da yake? Yana Dala ne kusa da gidan Malam Mamma, ƙaninsa ne ma. Ko zaka yi min kwatance? Na ya kwatanta masa kana yi masa godiya ya wuce. Mujahid ya nufi wajen aikinsa sai misalin ƙarfe 5 na yamma ya wuce unguwar su Bina. Ya yi sa'a bai sha wani wuya ba wajen gano gidan. Ya yi fakin kana ya aika wani yaro da ya yi masa sallama da Baffa. Ba jimawa yaron ya fito ya sanar da shi ya ce yana zuwa. Bayan minti 5 sai ga Baffa ya fito da sauri. Mujahid ya isa wajensa ya risina ya gaishe shi. Baffa ya miƙa masa hannu ya noƙe sai ya shiga sosa ƙiya. Baffa ya murmusa kana ya masa iso cikin zauren gidansa wanda aka shimfiɗa tabarma. Suka zauna kana Baffa ya ce, "Bawan Allah, daga ina?" "Ni sunana Mujahid. Dama na zo ne akan wata magana." "Ta me fa?" "Dama Mubina ce ta turo ni wajenka akan na nema mata gafara tare da neman izinin aurenta. Daga nan sai ka faɗa min inda mahaifiyarta take. Ta je na isar da saƙonta. In har ban yi mata haka ba, to ta ce ba za ta aure ni ba." "Ita Mubina ta ce haka? To wai a ina kuka haɗu? Yarinyar da ta ɓace tun shekaru 2 zuwa 3 da suka gabata? Dama tana raye ne bata neme mu ba?" Mujahid ya sosa ƙiya gabansa yana faɗuwa, sai yanzu ya gane ya yi wauta da bayanin da ya yi wa Baffa. Ya nisa cikin sanyin jiki ya ce, "A Kaduna na haɗu da ita, mun jima muna tare ban san ahalinta ba, kuma bata sanar da ni komai ba sai wannan bayanin. Kuma tana tsoron zuwa wajen ku saboda bata san wani tarba za ku yi mata ba, shi yasa ta fara turo ni. Ta ce na je kamfani Alhaji Ayuba zan samu adireshin ka. Shi yasa na zo saboda ina son kuɓutar da rayuwarta akan zaman da take yi ita kaɗai." "Subhanallahi, ashe tana raye. Me yasa ta aikata haka? Shikenan, ni da ma kullum burin mu mu samu labarin inda take. In ka koma ka ce mata bata yi mana komai ba, ta dawo gida cikin gatanta. Insha Allah zan sanar mata. Madalla. Batun neman izinin ba zan ce maka komai ba har sai ta dawo gida kafin zan amsa maka. Sannan mahaifiyarta ba ta nan, tana Gombe tare da ƙannenta." "To na gode Baffa, in ba damuwa ko zaka bani adireshin su? Zan je na duba su don na cika mata alƙawarin da na ɗauka." Nan take Baffa ya sanar da shi adres ɗin su mama. Mujahid ya yi godiya. Ya ciro bandar ɗin 'yan 500 na 50,000 ya dire masa a gabansa. Kana ya miƙe. Baffa ya masa godiya sai suka yi sallama ya wuce cike da farin ciki. Washe gari. Da ƙarfe 7 na safe Mujahid ya nufi Gombe ba tare da ya sanar da kowa ba. Ya cika mota da mai har da extra a galan ya shiga ɗibar hanya. Zuwa 12 rana ya isa Gombe har ya samu hotel ya yi wanka ya ci abinci ya huta. Sai bayan sallar la'asar ya nufi cikin garin ya fara tambayar anguwar da Baffa ya faɗa masa. Bai sha wani wahala ba ya samu cikakken inda suke. Har ƙofar gidansu ya samu wani saurayi ya kai shi ya masa ihsani kana ya wuce. Mujahid yana cikin mota yana kallon duk wanda suke wucewa. Ya zuba ido ko zai ga ta fito amma shiru har gabanin sallar magarib kana ya juya akalan motarsa ya koma masaukinsa. Ya bari sai gobe insha Allah zai dawo da kuma niyyar wucewa da ita ko ta ki ko ta so. Haka ya kwana cikin zulumi da tunanin yadda zai samu ya shawo kanta dan ya gama sanyawa a ransa dole tare za su koma Kano, ko mai zai faru ya faru kawai. Bayan ya yi sallar asubahi ne ya jima bisa sallah yana tasbihi. Daga bisani ya ɗaura da addu'a da neman kariya daga dukkan abin ƙi akan Allah ya cika masa burinsa ya kawo masa komai cikin sauƙi. Ya shafa kana ya koma bisa gado ya kwanta, nan da nan barci ya ɗauke sa. Sai 8 da kusan rabi ya farka. Wanka ya fara yi ya kira room service suka kawo masa abinci ya karya. Kana ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya haɗa kayansa ya sanya a jaka, ya ɗauki komai nasa ya fito ya rufe ɗakin. Ya je ya ba su key kana ya fito ya shiga mota ya zuba kayansa a baya. Ya shiga mazaunin direba ya tayar da mota ya wuce gida. Yana isa ya tsaya sai ya samu wani ƙaramin yaro ya tura shi gidan, cewar ya kira masa Mubina. Yaron ya shiga gidan da sallama lokacin kaka tana tsakar gida tana shan hantsi. Ta amsa masa sai yaron ya sanar da kaka cewar ana sallama da Mubina. Cike da mamaki kaka ta ce, "Waye ne?" Wani mutum ne yana tsaye jikin mota. A lokacin su Mubina suka fito daga ɗaki ita da mama don sun ji saƙon ana neman ta. Dukansu mamaki ya cika su. Kaka ta ce wa yaron ya ce tana zuwa, ya fice da gudu abin Bina ta ce, "Kaka, ya zaki ce ina zuwa ni da tunda na zo garin nan ban fita ba? Waye ya san da zai kira ni?" "Ki je ki duba, wataƙila daga cikin ƴan uwanki ne da suka zo suka ganki har ya je yana son ki." "Ni da gaskiya babu inda zani." "Da dai kin fita kin ga ko waye," cewar mama. Bai da ta iya saboda ba ta son musu sai ta koma ɗaki ta ɗauko hijab ta saka ta fita. Ran tana yi mata suya da sababin yaushe ta zo da har za a fara damanta. Tunda ta iya rabuwa da Sufyan ba ta tunanin akwai wanda zai kuma samun zuciyarta.
Aure ma baya gabanta, tuni ta ajiye shi a wani ɓangare. Tana sa kai a ƙofar gida, ta ɗaga kai sai ta hango shi jikin mota ya kafe ta da ido. Dam, ƙirjinta ya buga. Ta tsaya tana ambaton inna lillahi. Ta cika da tsananin mamaki da tunanin ko gizo yake mata. Ta kowaye har zuwa gabanta yana murmushi don ta tabbatar da shi ɗin ne. Ta haɗiye miyau mai ɗaci ta ce cikin faɗa, "Uban waye ya sanar da kai inda nake? Kai kowane irin maye ne ma da ba za ka bar ni na huta ba. To maza ka kama hanyar ka ka koma inda ka fito tun kafin na sa a yi maka ɗan banzan duka da sai ka yi jinya a asibiti. Kuma wallahi duk abin da ya samu ‘'yan uwana ka kuka da kanka." Mujahid bai ce komai ba face murmushi da ya juya mata baya fara tafiya. Sai da ya taku huɗu kafin ya tsaya ba tare da ya juyo ba, ya ce, "Na zo ne na tafi da ke domin mu ƙarasa yaƙin da kika soma na san ganin bayan Alhaji Nasir, Alhaji Tahir da kuma mahaifina. Amma tun da ba kya buƙata, zan koma na ci gaba da hidimata. Ki ci gaba da ɓoye-ɓoye har ranar da za su ganki su kashe ki." Yana kaiwa nan a zancensa ya wuce zuwa wajen motarsa. Ai da gudu Bina ta bayansa cike da kiɗimiya da tashin hankali. Duk ta shiga ruɗu da tunanin inda ya ji labarin komai. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama.